Starting from Monday, 30th March 2020. Many state governments also introduced similar restrictions. As your democratically elected leaders, we made this difficult decision knowing fully well it will severely disrupt your livelihoods and bring undue hardship to you, your loved ones, and your communities. However, such sacrifices are needed to limit the spread of COVID-19 in our
To masu
Da shi shugaban ƙasar ya fara jawabi bayan ya gaisuwa da ga daukacin 'yan Najeriya, Bashir ya fara cewa idan za a iya tunawa, a ranar 29 ga watan Maris da ya gabata ne ya ba da umarni ga al'umma a jihohin Ogun da Lagos da kuma birnin tarayya Abuja cewa a zauna a gida tsawon kwanaki 14 sakamakon halin da aka tsinci kai a ciki.
country.
Kuma shugaba Buhari ya gode wa 'yan Najeriya bisa haɗin kai da suka bayar.
Da suka bayar tsawon lokacin. Ya ce ya san cewa kamar hali ne mawuyaci da aka shiga, kuma zai yi wa wasu mutane tsauri, sannan kuma wasu daga cikin gwamnatocin jihohi bayan waɗancan jihohi guda uku su ma sun bullo da irin wannan tsari na ba da umarnin zama a gida.
To recognize the massive support from our traditional rulers.
Yanzu yake maganar masu riƙe da mukaman gargajiya, ya ce dole ne a yaba musu, da kuma wannan majalisa ta koli akan harkokin Kwarai da gaske.
ƙarƙashin shugabancin Sarkin Musulmi. Bisa haɗin kai da suka bayar na ganin musamman an samu nasarar kai saƙon yaƙi da wannan cuta a ƙauyuka zuwa ƙasa, da ragowar malaman addinai
ta COVID-19 Da kuma sauran masu ba da haɗin kai ko gudunmawa na ƙasa da ƙasa, tare da kafafen yaɗa labarai
da kafafen sadarwa bisa haɗin kai da suke bayarwa, da kuma ragowar jagoran al'umma.
Ka je magana ma jami'an tsaro
da ma'aikatan kiwon lafiya, dai shugaban ƙasa ce na gode musu.
Na wanda suka wayar da kan jama'a kan tsafta
and issues associated with social gatherings.
Da kuma sauran batutuwa da suka danganci hana taruwar jama'a guri guda.
And cooperation received, we were able to achieve a lot during this
Ya ce bisa wannan haɗin kai da aka samu Kwarai da gaske.
Bisa haɗin kan al'umma da suka bayar aka samu nasarori musamman da aka kawo wannan lokaci.
We implemented comprehensive public health measures that intensified our case identification, testing,
Ya ce sun samar da wani kyakkyawan tsari da kuma jadawali wanda ya taimaka wurin inganta yanayin yadda ake gudanar da gwaje-gwaje da kuma gano marasa lafiya da suke ɗauke da wannan cuta a Najeriya.
Da kuma waɗanda suka yi mu'amala da su.
Kwarai da gaske.
Musamman buɗe ɗakunan bincike musamman da aka yi
a sassa daban-daban na Najeriya.
Musamman da
Tests per day.
Ya ce ana yin akalla gwaji guda 2,500 kowace rana saboda waɗancan ɗakuna da aka samar na gwaje-gwaje.
Infection prevention and control while deploying NCDC teams to 19 states of the Federation.
A yanzu haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake batun cewa musamman jihohi 19 a yanzu akwai jami'an NCDC da suke yaƙi da cutar yaɗau cututtuka, musamman don ganin an yi gwaji da ganowa da kuma daƙile masu ɗauke da wannan cuta.
Have also made provisions for isolation wards and treatment centers.
Yanzu yake bayani akan cibiyoyi da aka samar na kula da su marasa lafiyan da kuma killace su.
Borders. Using our resources and those provided through donations, we will adequately equip and man
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari batun cewa musamman irin tallafi da aka babbayar za su yi dimewa gurin an amfani da shi yadda ya dace don ganin an inganta abin da ya shafi wannan ɓangare na yaƙi da annobar cutar COVID-19.
Na ji ma ɗan yi maganar iyakoki su ma.
Da batun samar da kayan aiki ga su ma'aikatan kiwon lafiya don samun nasarar aikinsu.
Our hope and prayers are that we do not have to use all these centers, but we will be ready.
Gaje ce gwamnatin tarayya ba ne amfani da dukkan cibiyoyin da aka samar, amfani da su wajen kwantar da marasa lafiya.
Ba burin Amma ta kaya bayan da za a yi an samar da su.
Dole ne amfani da su.
Across the country, especially in frontline areas of Lagos and Ogun states, as well as the Federal Capital
Kaji na ƙara ƙarfafawa kan waɗancan yankuna guda uku, Lagos da Abuja da kuma jihar Ogun. Ya ce har yanzu ana kan bakin fama wajen yaƙi da ita wannan cuta a yankuna.
During this very difficult time, more measures to motivate Our healthcare workers.
Wato shugaban kasa Muhammadu Buhari ya alkawarin cewa tuni aka gabatar da wani tsari da zai ƙara
Bullo da wasu matakai.
Ƙarfafa gwiwar su ma'aikatan kiwon lafiyar na allowance allowance da kuma wasu abubuwa musamman da zai sa su ƙara tsayawa su yi aikin su yadda ya kamata.
Inganta ayyukansu ƙwarai da gaske.
However, I remain concerned about the increase in number of confirmed cases and deaths.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya damu sosai game da karuwar cutar da ake samu da kuma mutuwa da suke mutuwa da kuma masu kamuwa da ita.
Adadin mutane.
2020, when we started our lockdown in conforming with medical and scientific advice, the total number of confirmed cases across the world was over 780,000.
Shugaban kasa Muhammadu ya batun cewa musamman kalli yadda a baya, a watan da ya wuce, a ƙarshen sa mutane su 700,000 da wani abu, ya ce amma kalli a jiya yanzu ana batun 1,850,000 da wani abu suka kamu da cuta a duk duniya baki ɗaya.
Kafin a sa dokar nan. Kwarai da gaske
In 2 weeks.
Ya ƙaru ne a cikin makonni 2 wannan
In the last alone, over 70,000 people have died due to this
Wannan adadi ba. Kaji ya kuma ƙara bayyana damuwa kan yadda sama da mutane dubu akalla 70,000 suka rasa rayukansu a faɗin duniya saboda ita wannan cuta.
Being overwhelmed by this virus. Here in Nigeria, we had 131 confirmed cases of COVID-19 in 12 states on 30th March 2020.
Ya ce a 30 ga watan
Ranar Maris da ya gabata, iya, akwai mutane 131 da suke ɗauke da ita wannan cuta.
20 states.
Kaga a jihohi 20 a lokacin, kawo yanzu kuma
We now have 10 fatalities.
Kaga yake batun cewa yanzu abin kuma ya ƙaru.
Ya karu, akwai mutane 10 da suka rasa rayukansu a Najeriya.
Musamman jihar Lagos da tafi kowa, musamman abin da ya shafi yawan wanda suka kamu da wannan cuta.
Haka.
When combined with FCT, locations 71%
Mabiyata birnin tarayya Abuja.
Suna da kashi 21 na yawan waɗanda suka kamu da cutar.
Most of will continue to focus in these two locations.
Kashi 71. Ya ce gwamnatinsa za su ci gaba da mai da hankali akan waɗannan yankuna guda biyu na Abuja da Lagos.
Saboda su suka fi kowa yawan waɗanda suke ɗauke da wannan cutar ta coronavirus, musamman a Najeriya.
Haka.
Those that came in contact with returnees from international trips. By closing our airports and land borders.
Wato shugaba Buhari batun cewa yanayin yadda ita wannan cuta ga baki ko kuma da suka shigo daga ƙasashen waje suke kan kawo ta, ita sun dama ɗauki matakan rufe kan iyakoki da filin sauka tashin jiragen sama.
Increase in the number of states with positive cases is alarming.
Kaji ya ce abin damuwa ne yadda ake samun ƙarin jihohi da ake samun ɓullar ita cutar.
Musamman kaga yadda ta bullo nan jihar Kano da dama.
Na'am, da irin su Katsina.
Through person-to-person contacts. So we must pay attention to the danger of close contact between person to person.
Kaji na magana akan ya ce dole ne a ɗauki mataki akan hatsarin da yake tattare da yaɗa ita wannan cuta tsakanin mutum da mutum.
Ya buƙaci 'yan Najeriya musamman su kaucewa abin da ya shafi cuɗanya kusa da kusa Da hanyar ita ce kaɗai hanya musamman da take haifar da wannan cuta, da yake ba da shawara a ci gaba da tsaftar muhalli da kuma zama a gida da kuma kiyaye dukkanin sharuɗa
Da mutane.
In this regard, and additional regulations to provide clarity in respect of the control measures for the COVID-19 pandemic, which will be released soon.
da aka Shugaban kasa Muhammadu ya ce akwai daftari musamman na yakar wannan cuta da kuma shawarwari da aka ƙara bayarwa, ya ce zuwa gaba za a sake shi 'yan ƙasa su san me ake ciki.
da aka samar
Test and admit cases, as well as trace all their contacts.
Kuma ya magana akan ci gaba da bibiyar waɗanda suka mu'amala da waɗanda suka kamu da ita wannan cuta.
Ta haka ne a samu nasarar kawar da wannan ciwo musamman a Najeriya.
Physical distancing measures and the prohibition of mass gatherings remain the most efficient and effective way of reducing the transmission of the virus.
Kaji ya ƙara jaddada maganar rage yanayin cunkoson jama'a guri guda.
Combined with extensive testing and
Ya ce za su taimaka ƙwarai da gaske
we can take control and limit
wajen shawo kan ita wannan cuta da kuma kamar yanayin ɗakunan gwaje-gwaje da kuma sauran cibiyoyin kiwon lafiya na binciken kimiyya da ake samarwa.
First, to protect the lives of Our fellow Nigerians and residents
Ya ce abin da
Ƙudurin gwamnati a kodayaushe shine na kare rayuwa
da kuma lafiyar 'yan ƙasa.
With this in mind, and having carefully considered the briefings and report from the Presidential Task Force and the various options offered, it has become necessary to extend the current restriction of movement in Lagos and Ogun states, as well as the FCT, for another 14 days, effective from 11:59 p.m. on Monday, 13th of April 2020. I am therefore once again asking you all
Maganar shugaban ƙasa yake cewar bisa halin da ake ciki ya zama wajibi a ɗauki matakin Tsawaita wancan wa'adi da aka sanya na kwanaki 14 na hana fita a jihar Legas da Ogun da kuma Abuja.
ƙara wa'adi.
Ya ce sabon wa'adin da aka ƙara na kwanaki 14 yanzu zai fara aiki ne daga yau Litinin da ƙarfe 11:59 na daren wannan rana kenan.
Wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari yake ba da misali cewa kalli Makka da Madina, a yanzu haka a rufe suke duka dan ya ƙauna sadaka jama'a su yi haƙuri su ƙara bin gwamnati musamman sau da kafa dan yakar wannan cuta kamar da ƙasashe suke kan gaba wannan al'amari. Kuma ya ce ya ɗauki wani mataki ne bayan samun rahotanni da kwamitoci musamman da aka samar wajen yakar wannan annoba ta COVID-19.
Na musamman wancan kwamiti na karta kwana na fadar shugaban ƙasa da aka kafa ƙarƙashin sakataren gwamnatin tarayya.
Shugaban kasa yake cewa kuma sannan waɗanda a dokar ba ta kansu su ne dai waɗanda aka faɗa tun a fari, masu wasu a turanci essential services, wasu ayyuka na musamman, ma'aikatan kiwon lafiya, jami'an tsaro da wasu daga cikin ma'aikatan labarai da sauran kuma harkar abinci, harkar abinci, magani da kuma sauransu, ce su ne dokar ba ta wannan kansu ba, su ma sai an sanar da hukuma za su bari a yi zirga-zirga da ya kamata.
Kamar yadda ya faɗa wancan jawabin sana baya, kaji ya ce ya gamsu ƙwarai da gaske waɗannan su ne matakai dole da ya dace bayan da za a ɗauka dangane cewa an samu nasara. Ya ce zai amfani da wannan dama don jan hankali da kuma kira ga 'yan Najeriya da su ba da haɗin kai ga dukkanin hukumomi.
Idan ɗaya daga cikin 'yan uwansu suka ga yana da alamun ɗaya daga cikin cutukan nan, ya ce an samar da ƙwararrun kiwon lafiya su neme su, su sanar da su, za a zo har gida a ɗauki gwaji a kuma gaya muku sakamako a kuma ɗauki mataki na gaba.
Su ba su bayanai. Ya ce don kare ci gaba da yaɗa cutar.
Can afford the full impact of a sustained restriction of movement on its economy.
Ya ce babu wata ƙasa kamar da za ta ji daɗin halin da ta tsinci kanta game da illa ko tasirin da ita wannan annoba.
Register be expanded from 2.6 million households to 3.6
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke tuni ya ba da umarni wannan rijistar ta ba da tallafi da ake bayarwa
in the next 2
musamman ta talakawa
daga miliyan 2
da dubu 600
ya ce a ƙara zuwa abin da ya faka zuwa da sati
zuwa miliyan 3, eh.
Is working on this and will submit a report to me by the end of this week.
Ya ce ya ba da umarni a rubuta cikakken rahoto game da hakan kuma a kawo mai a cikin kafin karewar wannan mako da muke ciki.
Kasan an tuttura kuɗaɗe ne musamman don tallafi ga mabukata.
I urge them to continue to maintain utmost vigilance.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci jami'an tsaro da su ci gaba da nuna ƙwarewa da kuma gabatar da aikin su yadda ya kamata don ganin sun tabbatar cewa ba a ci gaba da zirga-zirga ba a jihohin musamman da aka ayyana, Abuja, Lagos da Ogun.
Fellow Nigerians, follow the instructions on social distancing.
Kaji yana ta jaddada wannan batu, ya ƙara cewa ya ku 'yan Najeriya, ku yi biyayya ga wannan batu ko wannan umarni na takaita cakuduwa ta jama'a, na samun tazara tsakanin juna.
Yake cewa inda yancin ka da ya tsaya nan wani ya fara, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da aka sa girmama dokar.
Has been particularly impressive, especially in aligning their policies and actions to those of the federal government. In the coming weeks, I want to assure you that the federal government, through the Presidential Task Force, will do whatever it takes to support you in this very difficult period.
Kaji yake maganar wancan kwamitin karta kwana da aka kafa, ya ce zai yi dukkanin mai yiwuwa Da ganin ya ƙarfafawa 'yan ƙasa gwiwa akan wannan hali na rintsi ko mawuyaci da aka tsinci kai.
Ina da sati 2 Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake cewa yana amfani da dama wajen godewa 'yan majalisun tarayya wannan ƙasa, dattijai da wakilai, bisa gudunmawa da suka bayar gurin tallafi kan wannan al'amari na yaƙar annobar COVID-19 da ta bullo nan Najeriya.
Response to the pandemic. As a result of this pandemic, the world as we know it has changed.
Gaji yake maganar sakamakon wannan hali da aka shiga na ita wannan annoba Ta sauya duniya, yanayin yadda ake mu'amala da kuma gudanar da al'amuran yau da kullum.
Ta sauya duniya. Yace dole a ilmantar da yara da kuma iyali, musamman yadda aka samu sauyin rayuwa a wannan lokaci.
Adapts to this new reality.
Tuni aka fito da tsare-tsare na ganin an ci tattalin arziki ya saje da wannan al'amari da ake ciki.
Halin da aka tsinci kai ƙwarai.
Ya umarci ma'aikatu kamar haka: kimiyya da fasaha, da ta sufuri, da ma'aikatar harkokin jiragen sama da ta cikin gida, da ma'aikatar kiwon lafiya, da ma'aikatar gidaje da ayyuka da kuma aiki da nagartar aiki.
Sufuri, Ta kwadago da ma'aikatar ilimi.
A comprehensive policy for a Nigerian economy functioning.
Ya ce da su samar da tsare-tsare na yadda kamar tattalin arzikin Najeriya ya riƙa kuma aiki yadda ya kamata.
za ta da kuma maɗarsa a wannan yanayi da aka shiga.
Economic Advisory Council and Economic Sustainability Committee.
Musamman har da wancan kwamiti na kula da tattalin arziki Su za su gabatar tabbatar an yi amfani da wancan aiki yadda ya kamata ko daftarin da za a kawo.
da ba da shawara. Na daga su musamman waɗancan hukumomi da ya lissafa.
The Vice Chairman, National Food Security Council, and the Chairman, Presidential Fertilizer Initiative, to work with the Presidential Task Force on COVID-19.
Ya umarci ministan aikin gona da ragowar musamman wasu kusoshin gwamnati don a bijiro da wasu abubuwa da suka shafi abin da shafi noma da rage wani al'amari.
Musamman ya batun taki a ciki.
On COVID-19 for all their hard work so far.
Ya kuma godewa shi kwamitin na karta kwana fada shugaban ƙasa akan yaƙi da cutar bisa aiki tukuru da ya ce sun yi ka wannan lokaci, ya ce abin yabawa ne.
I have no doubt that by working together and
Ya ce ya ku 'yan Najeriya, bani da wani kokwanto akan idan muka haɗa hannu za mu samu nasara don ganin cewa mun kawo ƙarshen wannan annoba.
Da haka shugaban ƙasa ya gode wa dukkan waɗanda suka saurari wannan jawabai nasu a wannan lokaci, ce kuma da fatan Allah ya musu albarka.
Albarka na ƙwarai da gaske.
To masu sauraro, wasu daga cikin fassarar jawaban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan a wannan yammaci.
Wato kuma Bashir, ka ji kamar misali muhimman batutuwan da shi shugaban ƙasar ya taɓa sun danganci haɓaka ita wace rijista ta yanayin mabukata ko talakawan Najeriya.
Wasu sun dinga korafin cewa su ba su ga ana yi ba.
Ba su gani a ƙasa ba, ƙwarai da gaske.
Sai minista take cewa tsohon sunaye ne tsarin da ake da Bankin Duniya, World Bank.
Wancan tsari na cash transfer da ake tallafa marasa ƙarfi don ƙarfafa musu akan sana'o'insu yadda za su fita daga halin ƙangin talauci. To da wancan daftari ko kuma wacce rijista tana kan mutane akalla miliyan 2.600, yanzu za a ɗaga likafata zuwa mutum miliyan 3.
2.600. Ka kimanin mutum miliyan 400,000 za su ƙara shiga cikin tsarin.
Cikin rijista kenan.
Za a ƙara yin rijista, amma ba kuma faɗi tsarin da za a bi yanzu kuma wurin wacce sabuwar rijista ba.
wajen Haɓaka rijista ƙwarai da gaske.
Tunda abin ya samu ƙalubale kasan daga su masa wakilai, shi Femi Baja yake batun cewa dan me
Da kuma Sanata Ahmad Lawan.
za a ce an yi, amma mutanen mazaɓar sun tambaye su ba san yadda aka yi abun ba.
Ya, ƙwarai da gaskiya suke kalubalanta ita minista da ta kula da harkokin jin kai da kuma ita mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin bawa tallafawa al'umma, Maryam Uwais, suke cewa ya kamata a sake bibiyar shi wannan tsari. Sannan kuma Malam Bashir, kaga kamar batun da shugaban ƙasar ya ta nanatawa ba su ɗaya ba su biyu ba, batun cewar babu fa yanda za a yi wannan, kamar shine mataki da ya kamata a ce a ɗauka.
Ke ci dai haƙuri ya nuna ka gani.
Dole sai an yi haƙuri da halin da aka tsinci kai a ciki, haka kamar yanayin yadda hali zuwa haka za a karɓa don ganin cewar an samu nasara an yaƙi ta wannan cuta. Ya bayyana cewar dole ne a ɗauki matakin, kai ma kuma kai haƙuri kai saboda kamar makusantanka Da iyalanka da sauransu. Da kuma wancan batu da na kira, Malam Bashir, ga su al'umma da su riƙa ba da duk wani rahoto na yanayin lafiya da suka gani ko wani makusancin su ko dan uwansu, don ganin cewa an bibiye shi kuma an masa gwajin da ya dace.
Masana kiwon lafiya kullum cewa suke ba wai ɗaukar mara lafiya zaka yi kai shi ba, a kira zaka yi a zuwa ɗauka.
Ka ba da
A garin kai shi zaka yi sawa wani.
Ko kuma kai ka kamu da ma cutar gaba ɗaya. Ka ji kuma shugaban ƙasar ya ƙara jaddada wancan batu na cewa a tsawaita ita wancan doka ta hana fita a Lagos, da Ogun da kuma birnin tarayya Abuja da kwanaki 14 a nan gaba.
hana zirga-zirga,
Kuma ya ce wannan umarni zai fara ne daga yau ɗin nan ƙarfe 11:59, kamar 12 saura minti 1 na daren wannan rana da muke ciki ta Litinin. Wanda kuma akwai ƙarin wani batu ma da shugaban ƙasar ya yi na kamar taimakawa wancan ɓangare na aikin gona da ya ce tuni.
Kaga ba wakin da dama ta kusa faɗuwa mai yiwuwa, tunda an ce da ministan gona da abin da shafi tsarin harkar ba da taki a kawo mishi daftarin da za a tallafa al'umma. Kaga mai yiwuwa za a ce za a rage akan wasu abubuwan ne don a bunƙasa noma.
da su kansa
Tunda tsarin cewa na cikin gidan zai fi tasiri sama da a ce me zai shigo daga waje, tunda an samu matsala musamman duniya baki ɗaya.
Iyakoki, ita Najeriya ta rufe iyakokinta, su ma wasu ƙasashen duniya sun rufe iyakokinta, to kaga dole a samu tsaiko. Sannan na biyu, kaga yawanci abincin da ake amfani da shi wanda aka riga aka samar a cikin gida ne, to kaga dole a ƙara himma gurin tabbatar da ganin cewa an inganta yadda ake samar da abinci a cikin gida. Kuma kaga a baya bayan nan, a wancan jawabinsa na farko ya ba da umarni a fito da tan akalla 70,000 na abinci daga ma'ajiyar abinci ko kuma ma'ajiyar hatsi na ƙasar nan a rabawa talakawa, wanda tuni kamar yadda aka ba da umarnin aka fara.
Ka ce mabukata.
Talakawa 'yan Najeriya kenan da suke da tsananin kamar buƙata, wanda har suka shiga cikin ita wacce rijista ta gwamnati, Malam Bashir.
Ko bi mu ji su kuma me ya suka ji bayanan shugaban kasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bashir, Nazifi na daga unguwar Ja'in.
Ya kaji jawabin shugaban kasa Muhammadu Buhari, akwai gudunmawa?
Eh, babu shakka gaskiya na ji jawabin shugaban kasa tun daga farko har ƙarshe. To da farko dai zan fara ba su kansu, musamman mutanen yankunan da aka da tsawaita musu zama a gida. Su yi haƙuri, yanayi ne Allah ya kawo mu, kuma insha Allah zai huce, za mu ba wa 'ya'ya da jikoki labari. Sai dai kuma wani abu da dai ya kuma jan hankali musamman
amma kamar ya labari.
Wani abu da ya Sauka, bari sauka. Kace abin da ya ja hankali.
Eh, akwai kuma abin da ya kuma faɗa wanda ya ja mana hankali kusan a ƙarshe ƙarshen jawabinsa, da kira ga su waɗannan ministoci, musamman na harkar gona da waɗanda suke ba da shawara akan harkar tattalin arziki, wajen ganin cewa an tallafa wa mutane da abubuwan da ya kamata, ma'ana inda za a rage musu raɗaɗi na wannan zama da ake ciki. To sharhi na a nan ko kuma kiran da zan yi ga su, to ya kamata tunda aikin nan gaskiya na gaggawa ne, tunda halin da mutane suke ciki, ya kamata a ce sun yi maza sun yi aikin su cikin gaggawa.
To mun gode. So da wasu akan laika da yawa. Nake ji wancan jawabin da shugaban kasa na ƙara tsawo adadin na mako 2. Yanzu nake ganin WHO da suke ba da shawara wa ƙungiyar Kamar a ita Spain yanzu sun daga, sun kamar relaxing, sun rage, Sassauta doka a misali a wasu wurare, sai ke cewa wannan hadari ne.
Hukumar lafiya ta duniya. Sun sassauta.
So da yawanci ba a san me ke faruwa ba, mai wata ƙara dawa kamar South Korea yanzu.
Ake sassauta.
Kaga suna korafin cewa ana samun sabbin masu ɗauke da cuta.
Koriya ta kudu.
So da sun Sun sassauta dokar a misali. To ana ganin kamar lokaci bai yi ba.
Kasan ko a shekaran jiya shi shugaban hukumar lafiyar ta duniya Adhanom ya yi gargaɗin cewar muddin ba ƙasashen duniya suka ci gaba da wasari da kuma gaggawar Buɗe gari yawwa, da kuma janye su wannan dokoki, to za a iya faɗawa cikin hatsarin gaske, cutar za ta iya kamar dawowa.
buɗe gari. Bari mu ƙara layi ɗaya sai mu karkare. Ba da muke magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana.
To, Ismail Awal Sarki ne. Babu shakka mun ji bayani daga farko har ƙarshe, kuma an ja hankali wajen cunkoson nan. To amma abin tambayar a nan, akwai wakilai da aka sa wanda da aka ce a zauna a gida za a raba tallafin nan. Duba da cewa akwai talakawa wanda sun fi masu kuɗin yawa wanda ba sa samun abinci da gobe. Ya kamata a ce shugaban ƙasa ya fitar da wani kwamiti mai ƙarfi wanda zai taimaka musu, saboda wasu an zauna sati 2 kuma an ƙara cewa a yi biyu, huɗu kenan wata ɗaya. To kuma babu abincin yau babu na gobe, kaga kenan wannan ma matsala ce, yunwa za ta iya musu illa ƙarshe ta sa musu wasu masu rasu. Ya kamata a samu mafita. Sannan kuma maganar da ya yi ta likitocin nan, ta ƙoƙarin da ake yi, babu shakka ana ƙoƙari, amma har yanzu fa ƙoƙarin nan dai ba wani yawa yi ba. Ya kamata nan ma a yi ƙoƙari a dage sosai wajen ganin an daina cakuɗuwar mutane suna bin wannan dokokin, sai dai kawai dai taimakon ya kamata a yi.
Saboda mutane su samu sauƙin zaman da suke a gida.
Na mun gode. Kasan Nura, a cikin jawabin shugaban kasa Muhammadu Buhari batun cewa an kawo tsari na tallafa su ma'aikatan kiwon lafiya na wasu allowance allowance sauransu.
Inganta rayuwarsu.
Mai yiwuwa ya hakan ne saboda wancan magana kasan kwana a cikin makon da ya gabata Musa ta gayyaci shi ministan lafiya Hinaro Shi kasan Femi Baja ya tambaye shi cewa ya batun hazard allowance, wato irin wani allowance na haɗari sai shi bai da masaniya, ya ce ya ce ai aiki kawai suke na yau da kullum, wannan ba wani wannan ba ne ba da sauransu.
Osagie Ehanire. Na ibtila'i da iya samun ma'aikatan lafiya. Eh, kamar yana cikin haƙoƙinsu.
ka zauna An ta yi gwamnatin tarayya misali ta ratsin cewa dan me a ce misali wanda suke wannan abubuwan ba a ba su wasu allowance allowance da sauransu.
Wasu tallafi na musamman.
To amma kaga da kashe banki mai yiwuwa wannan kalaman shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ji kunnensa, sai aka ce kuma to ai tun ma an yi tsarin musamman abin da shafi ba da tallafi ko kuma a ce a ƙara musu abin da suke ɗauka to da aiki suke na musamman na
zai sa ma'aikatan kiwon lafiya, ƙwarai da gaske, Malam Bashir.
To muna godiya sosai. A madadin shi wanda ya jagoranci shirin, Nura Haruna Mudi, Bashir ke cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya da aka fassarar jawaban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Da wuya ake samun jituwa tsakanin mata da uwar miji. Amma don ba a ga matata da mahaifiyata ba ne, yadda ka san 'yan uwan juna haka suke.
Hey, mama! Na'am. Kin san sabuwar atamfan nan? Na siya mana guda biyu.
Na gode.
Ku dakata, shin wai wa zai biya?
Kai ne mana.
To kun ga abin da nake nufi ba? Amma idan akwai inda ra'ayinsu ya bambanta, shine zaɓi akan nau'in madaran Peak da suka fi so, a yayin da mahaifiyata ta fi son Saboda ƙarancin sinadarin cholesterol, ita kuma matata ta fi ƙaunar
Peak Field nake so.
Peak 4 Cream nake so.
Saboda cike take da cream ga matuƙar daɗi, kai dai zaɓi Peak ɗinka ɗaya.
Peak. Reach for your peak.
A kullum idan kuka tashi a cikin wannan wata na Ramadan, muna fatan albarkan Ubangiji ya yawaita a gare ku, kuma muna muku fatan samun ƙoshin lafiya da ku da iyalanku. Ku kalli shirin Maggi Diaries a kowace rana a tashar NTA da ƙarfe 4:30 na safe da kuma tashar Arewa 24 da ƙarfe 5 na safe da kuma ƙarfe 5 na yamma. Da Maggi, girki mai inganci.
Ko ka san cewa mutane kalilan ke da damar hawa yanar gizo? Wai har cin moriyar ingantaccen data na shiga yanar gizo gata ne wurin wasu? To, yanzu kan komai ya canza.
An ƙara samun sauƙi akan ingantacciyar data ta Nine Mobile. Za ka samu gigabyte 7 da kuma kyautar hawa shafin sada zumunta akan ₦1,500 kacal. Gigabyte 15 da daman kallo da daddare a kyauta akan ₦5,000 da dai sauran tsarukan hawan yanar gizo. Danna *200*3*1# ka more.
Nine Mobile, here for you, here for Naija.
Wani lokaci aikinta kenan raba faɗa.
Ke Hauwa, ashe baki da kunya?
Wasu lokutan ita ce ta kula da komai da komai a gida.
Ki kawo in ga abin da yakumban ki ta baki, to ajiye a nan.
Gata da sa ido akan abin da mutum zai ci.
Yi sauri ki shanye kokon nan, tana da daɗi sosai.
Ba a nan ta tsaya ba, gata da sa ido a irin kayan da muke sa a jiki.
A'a, wani irin ɗaurin zani ne wannan? Sai ka ce wata 'yar ƙauye?
Idan tana farin ciki kuwa, tana da ban mamaki.
Da aure yana raka aure mamaye iye.
Lallai uwa ita ce farin cikin kowane gida. Mu a kamfanin Three Crowns muna ba da kulawa ta musamman ga uwa domin farin cikin iyalanta.
Three Crowns Milk. Healthy moms, happy families.
Ciwon makanta ne kuda ake kamana, mai kama 'yan yara da manya bai ɗaya. Cutar ta kan kwanta a cikin kwantsar ido, kuma sannu sai ta shige ido baki ɗaya. Kuma sai kudaje masu sabka kan ido, su za su ɗau cutar suna kyakkyewa. Trachoma sai da kuda yake yayyaduwa, duban mutane su harbu gaba ɗaya. Ƙurar hamada mun yi dokta na faɗi, na yaɗa trachoma ƙasa baki ɗaya. Iskar sahara ce da ƙura mai yawa, tamkar irin na arewacin Najeriya. Daga Borno har Katsina, Kano har Sokoto, ƙurar sahara na buɗe mu gaba ɗaya. A ciki akwai trachoma ciwo hakatan, mai sa makan cewar ido baki ɗaya. Lokacin da iskan nan ya taso ku maza, ku shigar da ‘ya'yayen ku ɗaki ƙungiya. Kan an sake kurar tana tsirge ido.
Trachoma na nan mai makance idaniya, kuma sai idanu su ta kaikai don haka, kan an ka sosa sai hawaye bai ɗaya. Trachoma ya ɓarnarsa ya zuba ƙwayukan cutar makanta babu shakka ko da. Ku hankali da kuda adan haɗari nasa, aikinsa kenan yaɗa cuta duniya. Ku guje ƙazamta wanda ke kawo kuda, haka nan da dangin cuce-cuce bai ɗaya. Wanke idon yaro saboda rigakafi, bi share kwantsan nan sarai na idaniya, kuma sa ruwa mai kyau da tsafta da'iman, wadda sun ka nuna malaman ku na lafiya. Nan kun hana ma ƙuda ya sauka akan ido, don babu kwantsa ba kazamta ko ɗaya. A kula da 'yan yara cikin tsafta tutur, babbar rigakafi ne na cuta bai ɗaya. Wanka da wanki ko a yaushe da sabulu, da abinci mai asali na kiwon lafiya. Reno mara kyau shi ya sa yara suke kakkama cuta ba su samun lafiya. Kuma cutuka na nan ƙasan nan mun sake, ya sa mutane sun makance bai ɗaya. Sanda kusan ƙarshen sakan ba magani, na sa makancewar ido baki ɗaya. Kan an ka kamu da hamzari biɗi magani, tun kan ya girmama har ya juye idaniya. Ciwon agana tabbata nan take ne, ke sa makancewar ido baki ɗaya. Lamba hakika shi kaɗai ka rigakafi, babba da yaro babu wasa ko ɗaya. Lamba farilla ne ga babba da kankani, jama'a mu bar.